Shi ban da shi ba, shi ne ma ya fi cancanta, watakila kafin ya zo ma ya fara aikin, kafin ya fara faɗa. Allah taimake mu, ya ba mu ikon faɗar daidai, ya ba mu iko na aiki da abin da muka faɗa.
حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Na'am. Da yara in sun zo suna wasa sai wani ya yi ƙarya, sai su rugo gun manya a guje ce wane ya yi ƙarya ya zagi Allah. Haka ake faɗa? Ƙarya zagin Allah, in ji yara. To ka duba. To kaji yanzu an daina faɗa ma, kamar an mai da abin ba laifi ba ne. Ko kuma yara su irin wani yayansu ce, ka yi ƙarya sai na faɗa a gida. Ta, haka ake yi da. To watakila yanzu wani uban yaron ne yake koya wa ɗan ƙarya tun a gida. In an yi sallama sai ya shigo a ce ka je ka ce bana nan, ko ka je ka ce ina barci. Wannan yaron ya san baba ƙarya yake yi. An koya masa darasi a aikace, in ya fito shi ma sai ya aikata. To fujur, ƙarya tana shiryar da mutum zuwa fujur, fajirci kuma na sa mutum ya shiga wuta, kuma yana sa a rubuta mutum a wurin Allah, Allah ya sa mala'iku su rubuta wannan kazzabu sunansa. Allah kiyaye mu. To jama'ar musulmi, mu yi ƙoƙari mu gyara. Idan mutum ya yi ƙoƙari ya gyara abin da ya iya, abin da ya zo masa na kuskure ko na ribanta shaidan, do istighfari istighfari sai ya goge shi. Allah taimake mu. Jama'ar musulmi, da gaskiya da amana da cika alkawari su ne jagoran mai mulki, su ne jagoran mai mulki. Da gaskiya da riƙon amana da cika alkawari su ne jagora. Idan aka rasa wannan, to an samu matsala. Ko a waƙa mawaka na cewa wani yayi magana ta zam ƙarya, kuma ya sake ta zam ƙarya, kuma ya sake ta zam ƙarya, in yayi maganar mun bar ɗauka. Saboda haka ƙarya yau ƙarya gobe, to sai ka ga taɗin da kake yi ma ba za a shiga ba, balle a yadda. Haka amana, amana ta shiga ko'ina. Mun yi bayanin Allah subhanahu wata'ala ya saukar da aya a dalilin fatahu Makka. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nas an tahkumu bil 'adl. Inna Allah ni'ma ya'izukum bih. Malamai sun ce dalilin saukar wannan, an zo buɗe Makka, Allah ya nufi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da fatahu Makka, Garin da aka kore shi, Allah ya dawo da shi, aka buɗe garin lafiya lafiya. Aka ce a kawo mabuɗin Ka'aba, yana gun Banu Shaiba. A kawo mabuɗin Ka'aba, aka kawo mabuɗin Ka'aba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka buɗe, ya shiga yayi nafila a ciki. Ku sai azzalimi. An ce har yanzu mabuɗin Ka'aba yana nan abun agun Banu Shaiba. Agun wa? Suna nan da yawa Banu Shaiba. Agun wa? Agun wanda ya fi kowa shekaru. Idan aka zo ya rasu, sai a ce wa ya fi shekaru? Idan an fika da kwana ɗaya, to ba kai za a biyo ba. In ba haka ba, ba za a yi adalci ba yi. Wannan ita ce amana. To kaga amana ta shafi ajiya, a baka ka ajiye, ka ajiye. Ina ajiyan nan? Ta ce gata. Amma a baka ajiya, ka je ka yi ta abin da ka ga dama da ita, haram. Malaman fiqh musulunci sun ce idan aka baka amana ajiya, idan ka motsa ta ko wani ya zo neman canji, in kuɗi ne sai ka bashi canji a cikin ajiya za ka baka, to in ya bata sai ka biya don ka taɓa. Amma idan aka baka ajiya, ka je ka ajiye yadda aka baka, to duk abin da ya same shi ba za ka biya ba, don kai amincacce ne, shi yasa aka baka. Saboda haka daga kan ajiya, ajiyar me? Ajiyar dukiya. Ajiyar me? Ajiyar magana. Wani alkawari za ka yi da shi tsakani da Allah, wannan sirri na ne zan faɗa maka, don Allah kar ka faɗa wa kowa. Wallahi ajiya ce wannan. Wani idan hira ta zungure shi sai ce kai, akwai wani taɗi guda ɗaya, kar ka faɗa wa kowa. Sai ya zare maganar gaba ɗaya ya faɗa wani, ya ce shi ma kar ya faɗa. Shi ma wancan zai ce wani ga asirin wane, amma kar ka faɗa wa kowa, don ya ce kar faɗa wa kowa, si kai dai na ga amintacce da shi yasa na faɗa maka, amma kar ka faɗa wa kowa. Don Allah kafin a jima a sake jimawa gari ya ɗauki labari duka. Saboda haka in dai har an ce ma amana ce, to ba sai kuɗi ba wallahi.
Amin.
Wata ran an yi kai da alamu an ban kuɗi 27,000. Sai na ajiye. Na je na ajiye, ɓarayi suka zo da daddare. Da kayan ya kawo da ɗan gida na Ibrahim ya aura. Ya aura. Duk suka zo suka yi da kuɗin da wannan kayayyakin auren gaba ɗaya. An dawo miki da gama na yake wannan ka ai ba kuma ai an yafe maka.
Ai dama ya faffe ne wallahi. Domin haka ka'ida take, don duk wanda ba a yadda da shi ba, ba za a ba shi ajiya ba. To tunda an yadda da kai, to abin da ya same ka an yadda gaskiya ka faɗa. Wannan ita ce shari'a. Sai dai abin da baya ɓuya kace ya ɓuya. An baka ajiyar doki kace ya ɓata. Ta ina ya bi ya ɓata? An baka ajiyar mota kace ta ka neme ta ka rasa. A ina? To in dai abu wanda baya ɓuya ne kace ya ɓata, to nan ko ba za a yadda ba. Ko kuma da ganganci ko ganganci mutum a bashi ajiya don ya san ba nasa ba ne ya jefar a waje. In nasa ne ba zai jefar a waje ba. To wannan kuma da ganganci ya tashi daga babi na ajiya ya koma babin ganganci. Al'amdu wal khata'u fi amwalin nasi sawa. A dukiyar mutane da ganganci da kuskure duk ɗaya. Idan ka fasa gilas ɗin motar wani da gangan zaka biya, in ka fasa da kuskure ma zaka biya, sai in an yafe maka. Duk ɗaya. Na'am.
Mutum ne ba na jin kuɗi naira 100,000.
Eh.
Sai ce ka ajiye mu ya ɗaure.
Na'am.
Na fara duka kuɗin nan na kai buƙata ka ɗauka kai buƙata.
Ya faɗa haka shikenan. Magana ta ƙare, ya halatta. Allah ya saka da alkhairi. To jama'ar musulmi, amana bayan ta addini da muka karɓo tun muna tsatson annabi Adam, kowa ya danko amanar zai yi musulunci. Wallahi duk wanda ya zo duniya ya ƙi musulunci ya warware alkawari. Duk wanda ya zo duniya ya kama wata hanya daban ba musulunci ba, ya warware alkawarin da ya ɗauko tun yana tsatson annabi Adam. Sannan amanar wannan addini, abin da in ba kai ka faɗa ba, ba mai cewa ba haka ba. Daga ciki amanar azumi. Yanzu da mutum zai cika cikinsa da abinci da rana ana azumi, ya fito ya ce kai, azumin nan ne da wuya, don Allah ba zai ƙaryata shi? Sai Allah da ya san shi, da ya san abin da ya aikata. Amana shine a ce kullu amal ibn adam la illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bi. Duk aikin ɗan adam nasa ne, ya sani, wani ma ya sani, illa sawm, sai azumi, ba wanda ya sani sai shi, sai Allah. Allah ce ni ne, hadisul qudusi ne, ni ne mai biyan saladan azumi. Kamar akan abu kaza da abu kaza da abu kaza, in ka sani, in kai kaɗai ka sani, tilas ne ka je ka ba da shaida. Shaida fardu kifaya ce, idan ba mai yi sai kai, shaida tilas ne ka je ka ba da shaida, don rashin shaidar ka zai sa haƙƙin wani ya lalace. Amma inda masu yi da yawa kowa ya sani, to fardu kifaya ne, ka ce za ka iya tambayan ka ce wani ya je, ni ba zan je ba. Allah sa mun gane. To shaida amana ce. Yanzu alƙalin musulunci zai dogara da bayaninka ya yi hukunci akan mutum.
Idan ba gaskiya ka faɗa ba, zunubin da za a ɗauka in an zalunci ɗaya a kanka ne, ba a kan alƙalin musulunci ba. Shi yasa Shehu Khalil yake cewa idan mutum ya je ya yi shaidar ƙarya a kotun musulunci, sai aka gano shaidar ƙarya ya yi, za ce maza maza a kira masu shari'ar, a dawo ina haƙƙin da aka baiwa wane saboda shaidar wane, a kawo a mayar masa. Idan aka ce ai ina, ai wane tun da aka yanke hukunci ya bar garin ma, ko kuma abin an halaka shi ma, sai a ce kai da ka ba da shaida aka karɓi kayan wani aka baiwa wani, sai ka biya. Kuma sai an yawo da kai a kasuwa. Wallahi sai an yi shaka. Sheikh Khalil ya ce wa yuqamu bihi bil aswaqi wa yuqal ayyuhan nas istami'u fa inna fulanan qad shahida bizur. Ce jama'a ku saurara, kun ga wannan yayi shaidar ƙarya a kotun musulunci, a ci gaba a sake faɗa, a ci gaba a sake faɗa, sai a sake shi a kasuwar. Sai idan haƙƙi ne ya biya, in haƙƙin ya salwanta a sake shi, goma ya sake. Wannan shari'a ta musulunci in ana yin ta zaman lafiya ya da
Ba za a yi haka da shi kuma ya zauna a garin ma watakila in yana da kunya ne zai bar garin ya yi ɗan watanni. To wannan amana ce. Jikin mutum amana, daga kan baki me ya faɗa, daga kan ido me ya gani, daga kan hannu me ya ɗauka, me ya taɓa, daga kan ƙafa ina ka taka ka ce. Za a zo a yau nakhtumu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ranar kiyama za mu rufe bakuna, afwahihim, za a rufe baki, naktumu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim, hannayen su yi magana, hannu zai magana. Idan hannu ya yi magana, ya yi magana, wa tashhadu arjuluhum, ƙafofi ne masu shaida. Hannu ya yi magana, ƙafofi su yi shaida, haka aka yi, kamar ce aka taka aka je, kuma kai sai kai hannu. Ba da labarin abin da bayi suka aikata na alkhairi ko na sharri. Allah gare saboda haka ciki amana, halal kake ci ko haram, halal kake sha ko haram, kunne amana, me ka ci? Ayo ayo ayo, Allah tsare mu, Allah ya mana gafara. Idan kana sauraron wa'azi ko a rediyo ko a wani abu haka, tara sai ya sa maka wani irin abu, kafin ka farka sai ka ji an bar maganar da ake yi an koma wani abu daban. Balle wanda zai sayo ƙasar ɗin, ga ƙasar na wa'azi da nasihu da koyon addini iri-iri. Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi. A Sheikh kullum ran Juma'a sai ya yi wa'azin ƙasa da ƙasa, wanda idan ya kama wa'azin nan ka tausaya masa, kamar shi ne zai shiryar da mutanen, bayan ku Allah ne mai shiryarwa. Ma'ana kishinsa da mutane su shirya ya damu da wannan. Mutum da suka damu da irin wannan? Wallahi mai Kaltungo wata ya ce mana wannan malamin naku da irinsa guda biyar a kasan nan da ba haka muke ba. Wallahi Lami da Gwana ya faɗa bai daɗe ba. Lami da Gwana da muka je wa'azi.
Ya ce irin wannan ina ma akwai irinsa da yawa a ƙasar nan. To jama'a, faɗa yake yi yana da ikon tilastawa. Ka gani? Falyughayyirhu bi yadihi, Allah bai ba shi hannun yin ba. Fa bi lisanihi, Allah ya ba shi. Allah ya ba mu ikon faɗar gaskiya. Allah ya ba mu ikon aikata. Jama'ar musulmi, idan Allah ya ɗora maka amana tsakaninka da shi, aƙida a zuci take amana ce. Idan mutum ya ce ai shi halin sunna ne, ashe sunnar ganin mutane ce. Idan ya ɓuya, ashe ba bid'a ba, watakila ma ahlul shirki ne shi, ba ahlul bid'a ba. Amana ce a zuciya. Idan ta zauna ta tabbata a zuci, hannu da baki ba za su iya warware ta ba. Allah ya ƙara mana imani. Ɗan adam, Allah yana ɗora masa amanar ɗan adam shi ma. Ga wane Allah ya ba ku shi, ya ɗora masa amanar ku. To yanzu tsakaninku da shi akwai amana, tsakaninsa da ku akwai amana. Menene amanar da za ku bashi? Goyon baya da addu'ar alheri da shawarar alheri. Wani gine ce ai ko na yi ba zai ci ba, ba ruwanka, ba ruwanka, ka yi ɗin. Idan ya yi alheri, ka yaba. Allah saka mana da alheri. Ya taɓa yaba Obasanjo. Dan ya ce sakin kuka, sakin kuka da ranarka. Saboda me? Ya yi abin da a wannan wurin ya kyauta. To, idan kuma ya yi mummuna zai yi shiru. Ka gani? Saboda haka, to, wannan shine adalci. Da malam yana ta kira cewa don Allah yaran nan namu a makarantun firamare a koya musu yaren garinsu. Idan suka kware a kai, to idan sun je sakandare, sauran yaran duk da ake so a koya musu zai zauna. Amma aka shekara da shekaru yaran suna bi babu. Wallahi wata makaranta in ka je, yaro ya gama primary ya shiga sakandare aji ɗaya, ka ce ya rubuta maka wasiƙa da kowane harshe ba zai iya ba. Wallahi ba zai iya ba. Da kowane harshe. To bi babu. Sai gashi a makon da ya gabata aka ce an yadda a ƙasar nan a koya wa yara harshen iyayensu tun daga firamare 1 har zuwa 6. Shi ne policy yanzu. Yanzu kuma ya rage na sauran ma'aikatan ilimi su zauna training ma yanzu aiki ne. Yanzu nawa ne suka iya Hausa malaman ma? Mu a nan. Yanzu a ce da Igbo da Hausa da Yoruba. Mutum nawa ne an ɗauki malamai kwanaki 1000 da ake son na ba a samu na Hausa ba da na English da na mathematics. Kowa yana tsoron harshe, harshe wuya, ko shi ya haife ka. Shi ne ittifaƙin jami'o'i kenan. Harshe yana da wahala. Saboda haka sai an zo an yi sabon aiki kuma. Ina malaman masu koyarwan? A baki yana magana amma rubuta mu gani. Da ka'idar rubutu ina matsalar take. Kaga malam ya fito fili ya ce ministan ilimi Allah ya saka masa da alheri. Ya yi abu mai kyau, Allah sa ya ci gaba da yin masu kyan. Saboda haka a ba da shawara, shi kuma jagora shi ma amana aka ba shi, aka ba mu shi. Ya kiyaye amana ta me? Mu dai mai masa biyayya, mai masa da'a, mai masa nasiha, mu ba da shawara, ko ba haka ba? Shi kuma ya kiyaye mu.
Duka mu yi addu'a akan alkhairi kamar da na faɗa. Sannan mu kuma ya kiyaye mu me jini, me dukiya, me mutunci, me hankali, me duk wani abu ad-daruriyatul khams, wasu abubuwa guda biyar aikin shugaba ne. Ya kiyaye addini, shi ne number one. Ya kiyaye addini. Wani abu da gwamnan Kano ya yi watannin baya da aka samu zindiki mai zagin sahabbai, ya haɗa malamai na sunna da wancan ɗin daidai, in ba hukuma ba zai iya wannan. To aikin hukuma addini, kar ka yadda a kauce daga kan layi. Da aka zo aka taru, aka kama shaidu, aka ba da dama ya zo ya faɗi abin da zai faɗa, a ƙarshe ba kure karyarsa ba. To shi kenan, gwamnati ta yi aiki. Addini shine abu na farko. Sannan kiyaye jini, kiyaye dukiya, kiyaye mutunci, kiyaye hankali. Allah ya ba wa masu iko ikon gyara. Sannan kana sai da kaya a kasuwa, wani abin ba za a san abin da yake ciki ba sai kai ka sani. Ya ɓaci amma za ka sayar haka. Ka sayar amana, mai saya bai sani ba, ya sayi lalatacce kuma ya tafi wani gari. Saboda haka ya dawo da shi, kuɗin mota ma ya ishe shi. Ya riƙe ya yi asarar duka. Wallahi wani kayan daga nisan ƙasan nan can za a sayo shi, kuma da gangan a sa mummuna da rashin amana. Allah kiyaye. Saboda haka jama'ar musulmi mu kiyaye amana. Kowa ya yi nasa. Makanikai, an ce a zo a gyara kayan nan, ya ce ai wannan ya lalace, wancan ma ya lalace, wancan ma a je a sayo, kuma karya ne. Akwai masu wannan. Wani kuma a je a sayo kusa macacciya, kwana uku huɗu ta sake lalacewa. Gyara kullum ba laifinka ba, kai ne abun hawa. Ba amana. Kwada na taɓa ba da mu shuka, masu shuka wai a shuka ba sai a shiga wuta, sai a sare sungumi, sai a binne karya ba komai a ciki, sai a binne haka kawai, sai a binne wai irin nasa ne, kuma ka sake kira ya sake shuka maka biya shi.
A wannan
Wannan ma jama'a, ka ba da noma a binne ciyawa, da an yi ruwa ka ga kamar ba noma gonar ba. Da talaka da sarki da kowa ma, in ba wanda Allah ya taimake ba, kowa mugu ne. Sai dai dai ana zuwa ana ce amana amana, ka ce ai da sarki ake, da su gwamna ake, su shugaban kasa, wallahi hadda mu a ciki. Kowa ya kiyaye nasa. Assalamu alaikum warahmatullahi.